Galibin matasa karatunsu bai da asali. Galibin matasa karatunsu bai da asali. Abin da nake nufi da bai da asali shine, yau da za ka samu matashi wane mai karantarwa, sai ka ce waye da waye malaman shi? Domin da malamanka ake gane wane ne kai. To idan ko har ya zama na karatunka ma ba ka da asali, in aka zo binciken malamanka za a rasa su waye. Ko kuma za ka je kana kama kaman wane ko wane, wanda a haƙiƙanin tarihin in an biyo sai a samu ƙarya ne wannan maganar. Ka dai san shi, ƙila ya san ka, ka taɓa ɗan mu'amala da shi. To babu shakka wannan shine yake haifar da matsala. Na biyu, ko da akwai malaman da yawa, to matasan suna da gaggawa ta ɓangaren yanzu aka fara karatun, kafin a je ko ina kuma za a watsar da malamin a matsayin an gama da shi. Mu yanzu mun wuce gaba. Da zaran ya fara samun shuhura, ya fara samun 'yan kuɗaɗe ƙila a harkokin wa'azin da yake yi, to sai ya dinga ganin to wancan malamin ma bai kai ko ina ba. Musamman a ce ga wani yanayi ya samu dama na ana iya sauraron shi yadda social media ɗin nan ta zo. To wannan yana haifar da wannan matsalar. Don haka yana da malaman, amma bai zauna ya ɗauki tsawon lokaci a gaban malamai ta yadda zai ƙware a wannan karatun da yake ba. Shi yasa daga cikin abin da zai haska ma ka gane wannan matsalar kai mai sauraro shine, da yawan malaman za ka rasa gane wai me suka karanta, menene field ɗinsu, ma'ana a me suka ƙware. Sai ka rasa gane a abin da suka ƙware. An fahimci magana? Da yawa sai ka rasa gane a me suka ƙware a karatun da suka yi. Ko shakka babu, ko da baka je karatu a jami'a ba, a zaurukan da muke karatuttuka, misali tsarin karatu da aka saba na asali, ai kowa za a ce ga abin da ya fi ƙwarewa. Da yawa za ka zo kai karatu, in fiƙihu ne ka iya fiƙihu, wane ya fi karkata ɓangaren luga, ya iya luga, wane ya iya ɓangaren rabon gado sosai ya ƙware, wane ya iya ɓangaren abin da ya shafi hadisi. An fahimci magana? Da yawa za ka samu gwargwado ana da wannan takhasusat ɗin, ma'ana an san da su. To balle matakin da za a ce wane ya je jami'a ya karanta abu kaza ya san shi da kyau. Duk mutumin da ya karatu a hannun malamai na ƙwarai masana, zai wahala ka same shi da wannan ɗabi'a. Zai wahala in dai malaman nan wanda suka san karatun ne, na ƙwarai ne, masana ne, to zai wahala ka same shi da wannan. Domin idan mutum ya karanta iqtida'u, ba shi ba, iqtida'ul ilmi al-amal na al-Khatib al-Baghdadi da irin su Jami'u Bayan al-Ilmi wa Fadlihi, za su ga cewa, zai ga cewa malamai magabata ba su taɓa ɗaukan ilimi matsayin ilimi ba dai ba a aiki da shi. Ma'ana duk ilimin da ba a aiki da shi, an iya shi ne kawai ana faɗan shi a baki, su wurinsu wannan ba ilimi ba ne. A karanta ko da wa'innan littattafan guda biyu, ba sai an ci gaba da wasu ba, za a samu wannan bayanin. Don haka kenan duk wanda aka ce ya yi karatu, kenan ya koyo karatu da tarbiyya. Har a magabata akwai wanda suka fifita tarbiyya tukun akan ilimin. An gane magana? Sannan ilimi ana ɗauko shi ne daga mataki na ƙasa, ma'ana daga sigharul ilmi ake farawa har a kai manyan ilimin. To da yawa wannan manhajiya ta koyon ilimi babu ita. Za ka samu mutum ya zama fafa lolo, ya ɗauko wani gandame man karatu a sama, ƙasan shi kuma
bai san komai ba.
Ƙasan a rarake yake. To wannan ita ce matsala. Gaskiyar magana, abubuwa da yawa suna faruwa. Za ka yi ta jin ana ba da fatawa ta rashin hankali, fatawa ta shirme. Ko ka iya fiƙihu, kana buƙatar ka iya usulu. Idan ka san usulu shine za ka iya sanin fiƙihu. Bayan ka san usulu, a usulu akwai abin da ake ce ma al-maqasidu shar'iyya. Rashin sanin al-maqasid, ka san masalih da mafasid, ba ka iya komai a ɓangaren fatawa. Shirme za ka yi ta yi. Domin fatawar da za ka ce ma wane eh je ka yi ba komai, nafsin fatawan kuma za ka ce ma wane kar ka kuskura ka yi. Ba dan komai ba sai dan sakamakon abin da zai haifar akan wannan matsala. To irin wa'innan abubuwan galibi karatun mutane ya koma 1 plus 1 2. To shari'a kuma ba haka take ba. Ita shari'a in ba gundarin nassi da ya zo ya ce ai haka ba, shine kaɗai ba yanda ka iya da shi. Amma dukkan mas'alolin da za a iya cewa ana iya yin ijtihadi a cikinsu, za a iya samun fatawa ta zo ta nan. To ko shakka babu Tana buƙatuwar ka san haƙiƙanin ita shari'a. Ba wai ka san wannan an ce kaza za a yi ba ko kaza za a'a, ka san ita shari'a, sannan ka san ita al'ummar da kake rayuwa a cikinta. To ko shakka babu, rashin yin karatu a wurin ƙwararrun malaman da suka san wannan shi yake haifar da har yaro ko matasa su zo suna ta ma'ana soki burutsun maganganu marasa kan gado, ana yi ma manya rashin kunya, ana zagi, ana cin mutunci. Malam, in kana da karatu yalwatacce, me ya kai maganan cin mutunci da zagi? A cikin karatun za ka gabatar da duk abin da za ka gabatar. Duk sanda aka tsallaka cin mutunci da zagi, akwai yiwuwar matakin karatun ne ya ƙare, sai a tsallaka wancan ɓangaren.
La hawla wala quwwata illa billah.
Amma wallahi kana da karatun da za ka gabatar, ina kake da lafuzzan cin mutunci? Yaushe ka gama ba da karatun?
Gaskiya.
Wannan su ne matsalolin da suke faruwa. Ma'ana a taƙaice, rashin asalin karatun matasa shi ke haifar da wannan rashin kunya, shi ke haifar da wannan azarbaɓi, shi ke haifar da wannan wuce gona da irin da suke yi akan harkar ilimi. Da kuma rashin yin karatun a wurin malamai wanda suka san ilimin, ko kuma rashin haƙuri a ɗauki dogon lokaci. Ai mai ta'alimi ya ce ai akwai watulu zamani da ya ce ala la tanalul ilma illa bi sittati. Ko?
Gaskiya.
Ka an majmu'i bi bayani ɗin nan. To kaga akwai tulu zamani.
Akwai.
Kai sai ka yi haƙuri ka zauna dan ka koyi malaka ta ilimi a wurin malami. Imam Shatibi a cikin littafin shi Al-Muwafaqat ya yi magana akan harkar koyon ilimi da yawa, har a ciki ya wata ishara ya ce da yawa ɗalibi zai ɗauki littafi yana ƙoƙarin gano mas'ala, ya karanta littattafai mabambanta ya rasa gane yadda mas'alar take, ko ya ta karanta littafi ya kasa gane ina abin ya sa gaba. Amma da zai zo gaban malami, cikin ikon Allah kuma cikin ƙanƙanin lokaci sai Allah madaukakin sarki ya fahimtar da shi. Ya ce wallahu alam, mai yiwuwa kyakkyawan niyya ko kuma bin tsari na manhajin magabata wajen koyon ilimin nan shi yake ba shi wannan dama. Daga cikin babban matsalar da take haifar da haka da nake cewa karatun malaman galibi ba asali, yaushe za a ce ka zama malami ƙwararre baka haddace Qur'ani ba? Fi sabilillahi. Ya kamata a ce in kana son ka zama ƙwararren malami, daga cikin matakan da ya kamata ka ɗauka shine a fara haddan Qur'ani. Galibin magabata haka suka fara yi, a haddace Qur'ani, domin duk matsalar da za ta zo ta same ka, to kenan harkar Qur'ani na ita ce a farko. Mun fahimci magana? To haddan Qur'ani nan tana da muhimmanci. To da yawa a karan makalla sai ka samu abin damuwa. Wallahi sai ka samu malami ne amma lafuzzan Alƙur'anin ba ma ya iya faɗan su da kyau.
Ya hayyu ya qayyum.
Ma'ana bai da malami ƙwararre na Alƙur'ani wanda ya je ya zauna ya koyi karatu a wurin shi. To dan ya rasa su a wani ilimi, kaga abin ai
ba wani abin mamaki ba ne.
Wannan yana cikin gaskiya matsala. Kuma ka dubi ka karanta koda ta'alimi da aka yi ta karanta mu a ƙasashen mana, duk irin waɗannan matsalolin a magance su. Ba kowane malami za ka je ka karatu a wurin shi. Shi ya yi bayani ya ake zaɓen malamin da za a yi karatu a wurin shi. Wannan littattafai ne da ake karantawa a zaurukan ilimi namu. To don me ba a bi su ba an bi wannan tsarin? To kaga wannan duk shi yake haifar da
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da alheri. Da kuka zo lafiya, Allah mai da ku gida lafiya.